Ta daɗe a zaune a wajen, duk a tsorace take jin shiru bata motsa daga wajen ba. Ya sa Abid ya buɗe idonsa da yake rufe. Kallonta yake cike da nazari duk da kanta a sunkuye yake, amma hakan bai hana shi hango tsantsan tsoron da yake a kan fuskarta ba. Saboda yanayinta da ya canja, tausayinta ne ya lulluɓe mishi zuciya. Limshe ido yana tunano lokacin da Fahad yake ba shi amanarta. Ba zai taɓa manta kalmomin da ɗan uwan nashi ya faɗa ba na kyautata zaton shi akan cewar shi kaɗai ne zai iya riƙe masa amanar Tima. Kalmar da Fahad ya yi ta faɗi ne dinga dawo masa. Na bar maka amanar Fatima, ɗan uwana, ka riƙe min ita amana, kamar yanzu yake faɗa masa haka yake ji. Runtse ido ya yi sosai yana tunanin me yasa yake shirin tozartar da amanar da ɗan uwansa ya bashi. Babu wata kulawa da ya taɓa nuna mata wanda zai tabbatar da ya riƙe amanarta. Oni Abid, na shiga uku, na lalace. Kar da ya amanar yarinyar nan ta kama ni da kuma na shiga uku. Da kuwa na shiga uku. Buɗe limsassun idanuwansa ya yi sauke su a kanta, yana yadda ya ga ta takure ne sa ya ji tausayinta ya sake rufe shi. Buɗe bakinsa ya da ƙyar saboda zazzaɓin da yake ratsa shi, ya ce, "Tima," cikin wani limsasshiyar murya. Ɗago da fuskar ta taya ɗan razani tana kallon shi har ƙwalla ya taru a ƙwayar idanunta. Kura mata manyan idanuwansa ya tare da lumshe su, ba shiri ta sauke nata ƙasa. Murmushin ƙarfin hali ya ce, "Tima, lafiya kuwa, ko ke ma baki da lafiya ne?" Da sauri ta kaɗa masa kai, ya ce, "To me yake damunki?" Shiru dai bata ce masa komai ba. Ganin bata da niyyar magana ya sa Abid ya rintse idonsa tare da dafe kai, domin shi ya san me yake ji, ga zazzaɓi ga yunwa. Jin ya yi shiru bai sake magana ba ya sa ta ɗago da kanta, ta ga idanuwansa a rufe ya dafa kai. Tunawa ta da cewar ti aka ce ta haɗa mishi tare da bashi magani. Da saurinta ta fara kici-kicin haɗa masa ti, matsawa ta kusa da shi da kwaf ɗin a hannunta, zuba masa ido ta yi tana kallon yadda ya limshe idanuwan nasa, sai ta gaya mata kama da Fahad ɗinta. Sai dai farar fata kawai da yake da ita. Zuciyarta ce ta harba da ƙarfin gaske daidai lokacin da ya buɗe idanuwansa, sun koyar da kanta ta yi ƙasa still tana riƙe da kofin hannunta. Murmushi Abid ya yi, sannan cikin dauriya irin ta maza ya ƙoƙarta ya tashi zaune ya jingina bayansa da kujera. Ganin ba ta da niyyar miƙa masa kwaf ɗin ya sa ya riƙe hannunta da hannun shi ɗaya, sannan ya sa ɗaya hannun ya zare kwaf ɗin daga hannunta. Jin ya kama mata hannu ga wani irin zafi da ta ji jikinsa ya yi, ya sa ta ɗago da kanta da sauri tare da zara ido. Shi kuwa Abid kawai da kansa ya yi daga kallonta ya ɗaga kofin ya kai bakinsa. Kasancewar zafin jiki da zafin ti sun haɗu, gashi cikin ba komai, ya sa Abid bai ƙarasa shan ƙaramin kofin ba, amai ya taso masa. Yunƙurowa ya da sauri zai tashi ya toilet, amma ina, aman ya riga ya taho wanke su ya yi daga shiyar Tima da take zaune a gefensa. Babu wanda aman bai taɓa ba. Taimaka masa ta yi ya jingina bayansa da jikin kujera, sannan ta cire hijabin jikinta. Allah ya taimaka iya hijab ɗin aman ya ɓata. Tsayawa ta yi tana kallon sa a zuciyarta tana tunanin yadda za a yi ta iya cire masa rigar jikinsa da aman ya ɓata. Wata zuciyar ta ce mata, ki cire komai a ranki Fatima, ki tuna ɗan uwan Fahad ne kuma ɗan Ummi da Abba, mutanen da suka salwantar da dukiyarsu da lokacinsu wajen sanya ki farin ciki. Yaushe za su bar miki amanar ɗansu ki wulaƙanta? Ko ba aure a tsakaninku ai bai dace ki bar shi cikin wannan halin ba, balle igiyoyinsa uku a kanki, yana da haƙƙinsa a kanki. Bata jira zuciyarta ba ta gama jero mata waɗannan jawabai, ta je ta durƙusa a gaban shi ta sa hannayenta masu taushi da laushi ta fara ɓalle boturar rigar Abid tana masa sannu. Shi kuwa idanunsa a kafe suke, gaba ɗaya zazzaɓin yana so ya ɗaga mishi hankali har ta cire masa rigar da singlet ɗin bai buɗe ido ba. Wucewa ta da kayan toilet ɗin falo, sannan ta dawo ta wuce ɗakin barcinsa ta shiga toilet da yake cikin ɗakin barcin. Ta haɗa masa ruwan wanka sannan ta dawo ta durƙusa a kusa da shi.
Ya Abid, ka tashi ka je ka yi wanka, za ka fi jin daɗin jikinka. Bude ido ya kalle ta, sannan ya limshe ido ya sake buɗewa. Sau uku yana yunƙura zai tashi, sai ta ga ya koma ya jingina da kujerar. Lura da ta jiri ne yake damunsa ya sa ta miƙa masa hannunta. Ba musu ya kama hannunta ta taimaka mishi ya tashi, sannan ta raba shi a gefen jikinta. Ta kai shi a cikin toilet ɗin. Shi kuwa Abid ƙamshin turarenta ne ya gama tafiya da shi. Bai taɓa jin ƙamshin turare mai daɗi irin wannan da yake shaƙa ba. Saboda haka sai ya sake narke mata a jiki. Kallonsa ta yi ta ga yadda ya narke mata kamar zai shige cikinta. Zame hannunsa ta yi daga kafaɗarta. Yaya Abid, ka yi wankan, bari na je na gyara falon. Dafe bangon toilet ɗin ya yi gaida mata kai tare da watsa mata idanun shi. Juyawa ta yi ta fita daga toilet ɗin cikin ƙanƙanin lokaci, ta gyara falon, ta feshe shi da kayan ƙamshi duk da cewar ta ƙamshinsa bai mata ba. Sannan ta wuce toilet ɗin falon ta wanke hijab ɗinta da kayan Abid da ya ɓata. Har ta gama ta wuce ɗakin baccinsa, Abid bai fito ba. Ƙarewa ɗakin kallo ta yi ta gan shi a hargitse, ba ta tsaya ɓata lokacin ta ba, ta gyara ko'ina a ɗakin, ta canja bedsheet ɗin. Ta feshe ko'ina da room freshener har ta gama nan Abid bai fito ba. Zuwa ta yi jikin toilet ɗin ta fara ƙwanƙwasa, shi ko Abid daɗin ruwan wankan da ƙamshinsa ne suka hana shi fitowa daga cikin ruwan wankan. Limshe ido ya a ciki, ba shi da niyyar yin wankan balle ya fito. Jin ta kwankwasa ƙofa ya sa ya buɗe idanu ya fara wankan, jin motsin ruwa ya sa Tima ta koma ta zauna a bakin gadon. Sai da ya ɓata lokaci kafin ya fito yana dafa bango, jiri yake ji, ga wani uban sanyi da ya lulluɓe shi. Ƙoƙari yake yi su gadon ya shiga cikin bargo, jikinsa sai bari yake yi, daga shi sai tawul ɗaure a ƙugunsa. Tangal-tangal ya fara yi, ganin abin da yake yi ya sa Tima tashi tsaye domin ta taimaka masa, amma ba ta kai ga yin hakan ba wani wawan jiri ya ɗebe shi ya afkowa Tima a jiki. Kasancewar ya saki jikinsa gashi ba ta shirya wa hakan ba, ya sa suka zube a gadon a firgice Tima ta hau kiran shi. "Yaya Abid, Yaya Abid," dan ta ɗauka suma ya yi. Barin da ta ji jikinsa na yi ya sa ta fahimci yana numfashi. Ƙanƙame ta yi, jikinsa na rawa ya ce, "Tima. Ki rufe ni, mutuwa zan yi Tima. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wayyo tashin hankali, idan na ce muku tashin hankali ina nufin hakan. Cewa ta yi tare da ɗumaucewa cikin birkici da tsoro, Tima ta rungumo Abid kama jikinta ta fashe da kuka. "Please ya Abid, kar ka mutu kai ma. Dan Allah ya Abid, me kake so? Me kake so na maka yaya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sanyi nake ji Tima, jiri ki lulluɓe ni, ki taimaka kafin ki rufe ni." Yana maganar ne idonsa a rufe gam, haƙoransa na haɗuwa da juna. Ya kwantar da kansa a ƙirjinta, janyo bargo ta ta rufe su duka, kasancewar yana ƙanƙame a jikinta. Sake lafiya ya a jikinta cikin jin sanyin da yake yi. Ita kuwa Fatima ba ta ko damu da irin riƙon da suka yi wa juna ba, kasancewar a gigice take jin ya ce zai mutu, sai kuka take yi. Ayya Tima, wanda wuta ta ƙona idan ya ga toka sai ya gudu. Sai da ta ji ya bar barin da yake yi sannan ta tuno a halin da suke ciki. Da sauri ta fara ƙoƙarin janye jikinta daga nashi, sake kankame ta Abid yana sake bin ƙamshin turaren jikinta. Dan Allah ya hore wa Abid son ƙamshi. Gashi na Tima na musamman ne. Rashin dace da mace ta gari ce kawai ya masa illa.
Ba yadda ba ta yi ba don ganin ta janye Abid daga jikinta, amma ta kasa saboda ƙanƙame ta da ya yi tare da lafewa jikinta. Zuba masa ido ta yi tana kallon shi yadda yake sauke numfashi, da alama zazzaɓin yana damunsa. A hankali ta ce, "Yaya Abid." Shiru bai amsa ba ta kuma bai buɗe ido ba. Sake kura masa ido ta yi ta ga har ya faɗa, ga hasken ciwo da ya ƙara. Sauke ajiyar zuciya ta yi ta ɗan jijjiga shi. "Ya Abid, ka tashi, cikinka ba komai, ga maganinka ba ka sha ba. Please ka daure ka tashi." Bude ido yana kallon ta amma bai ce komai ba, kamar za ta yi kuka ta sake cewa, "Ka ji Yaya Abid." Lumshe ido ya buɗe su tare da zame hannayen shi daga jikinta.
Na sake haɗa maka tea ɗin za ka sha? Nan ma bai yi magana ba, sai kaɗa mata kai da ya yi. Bata jima da fita ba ta dawo da kwaf ɗin tea a hannunta. Sai dai wannan bata cika masa madara ba, sannan ta ɗan sirka shi da ruwan sanyi. Ba shi da zafi kamar na farkon. Ajiye kofin ta kan bedside drawer sannan ta taimaka mashi. Ya tashi zaune ya jingina da fulo. Samun wajen ita ma samun guri irin na Abid ya karɓi tea ɗin ya sha ya karɓi tea ɗin ya sha yaki sai binta yake da kallo. Ganin haka ya sa ta fara bashi a baki kaɗan kaɗan. Ba laifi ya sha ya fi rabin kofin sannan ya dakatar da ita. Fita ta da kofin sannan ta dawo kai tsaye closet ɗinsa ta wuce ta zaɓo masa kayan bacci marasa nauyi, riga da wando masu laushi. Ta feshe su da turare yadda ta saba yi wa kanta haka ta masa sannan ta kai mishi kayan. "Ya Abid, ga kaya nan, ka tashi ka sanya su. Ina magungunan gaske na ɗauko maka na zazzaɓin?" Karɓar kayan ya ce, "Ki je firij na falo ki duba cikin crisper." To ta ce tare da juyawa har za ta fita ta juyo ta ce, "Amma please yaya Abid, ka canja kayan yanzu." Kaɗa mata kai sannan ta juya ta fita. Ta daɗe a falon kafin ta dawo ta samu ya sanya kayan a jikinsa. Babbare masa magungunan ta sannan ta miƙa mishi da kofin ruwan a tare. Karɓa ya shanye sannan ya miƙa mata kwaf ɗin yana sauke numfashi a hankali, ɗaukan sauran magungunan ta yi ta fitar da su. Dawowa ta yi ta wuce toilet ɗin ɗakin barci ta wanke dogon wandon da Abid ya cire tare da boxers ɗin shi sannan ta feshe toilet ɗin da turaren toilet ta fito ta zo ta zauna a kan kujera. Kallonta Abid ya ce, "Ba za ki kwanta ba ne?" Kallon shi ita ma ta yi ba tare da ta ce komai ba ta sunkuyar da kai. Jin ta shiru ba ta ce komai ba ya sa Abid ya ci gaba da magana. "Ki taso ki zo ki kwanta a nan." Da sauri ta rago ido tare da warosa a kan Abid. Kau da kai Abid ya tare da haɗe rai don baya fatan ta ƙi amincewa da hawa gadon domin babu abin da yake buri yanzu kamar ya sake shaƙar ƙamshin nan. Ni kam na ce Allah ya ƙara maganin masu yaji don an musu kishiya ba san hakan ƙara shaƙuwa yake yi tsakanin ango da amaryarsa ba. Ganin ya ɓata rai ya sa ta ruɗewa amma ita gaskiya ba za ta iya zuwa su kwanta gado ɗaya da shi ba ko abubuwan da suka faru ɗazu ta yi su ne ba a cikin hayyacinta ba. Ta daɗe tana kallon shi ba tare da ta niyyar tashi ba. Shi ma shiru ya yi bai ji ta taso ba ya sa Abid ya juyo da fuskar shi yana fuskantar ta. Ya zuba mata manya-manyan idanuwansa. Raurau ta yi da idanuwanta kamar za ta yi kuka ta langabar da kanta gefe tana murza yatsun hannunta. Tausayi ta bashi don haka ya sassauta murya tare da sakin fuska ya ce, "Tima." Na'am ta amsa amma muryar tana rawa. Ya ce, "Zo nan." Ya faɗa muryarsa ɗan da kushi ba kuma tare da ya ɓata rai ba. Tasowa ta idonta a ƙasa har ta isa kusa da shi ta durƙusa a ƙasa. Yadda ta yi ne ba wa Abid dariya gaba ɗaya tsorace take kamar a ce ta gudu. Murmushi ya sannan ya ce, "Ki tashi ki kwanta." Sannan ya gyara kwanciyarsa ya rufe kanshi da bargo. Ganin ba yadda za ta yi da shi ta tashi ta koma ta bayansa ta kwanta ta makure kanta can gefe a haka har bacci awon gaba da ita. Shi kuwa Abid da Malik mai ba bacci yake ba. Juyo da fuskarsa ya yi ta ɓangaren da Tima take kwanci. Matsowa ya dab da ita ya tsaya yana ƙare mata kallo ba ƙaramin kyau Tima ta masa wannan yanayin ba. Tunani ya fara a ran shi. Gaskiya ya kamata ya samar da shakuwa a tsakaninsa da Tima. Domin wannan tsoron nashi da take ji ba zai bar ta ta sake da shi ba. Shi kuwa ya ƙudiri niyyar kawo kyakkyawan sauyi a tsakaninsu. Ya ɗaura ɗamarar samar da farin cikin rayuwar amanar tashi musamman yanzu da a cikin ƙanƙanin lokaci ta zo masa da abubuwa na musamman a cikin rayuwarsa saboda duk tsawon shekara 3 da suka yi da Minat. Ba ta taɓa kwatanta masa tarairayar da Tima ta masa a wannan daren ba, kullum shi ke mata hidima. Kitsonta na kalba da ya bazu Da ya bazan mata a fuska ya yaye mata da hannun shi. A hankali ya furta "Sleeping Beauty" tare da sumbatar ta a goshi, sannan ya sa hannayensa duka ya rungumo ta ya cusa kanshi a gefen wuyanta. Limshe ido yana shaƙar da daɗin ƙamshin da ke fita a jikinta. Ƙarfe 3 daidai na cikawa Tima.